Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mun sake dawa, za mu ci gaba. Muna magana irin yadda rayuwar mu ta lalace, shaidan yayi dumu-dumu a rayuwar mu, shaidan yayi kai inda ya kai a rayuwar mu. Fitan ka qita'il laylil muzlim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitintunu kai ka ce yankin dare mai duhu, haka za su zo. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa duk wata fitina a lokacin da ta zo, idza aqbalat ashbahat, duk lokacin da fitina ta fiskanto to ashkalat kai, idza aqbalat ashkalat, sai ta rikitar da mutane, a kasa gane mu karɓa ne ko kar mu karɓa ne. Shi yasa duk wata kururuwa ko wata guguwa idan ta zo, in ba ka yi sa'a ba kawai suka kutsa cikinta, ka fada cikin halaka. Ashkalat, a'a gaskiya ne ba gaskiya ba ne. Irji ila kitabillah wa sunnati rasulillah, ko ma ga littafin Allah ko ma ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Siyasa in ta zo halakar da mutane, zaɓe in ya zo halakar da mutane, da masu addini da masu ikirarin addini da masu karantarwa da wasu daga cikin gashi nan ba mu da tunani. Akwai inda shiru za ka yi kafin ka samu tsira, sai ka yi shiru. Akwai inda sai ka shiga gida ka ɓuya, akwai inda sai ka bar garin ku ka gudu. Addinu ra'sul mali fastamsik bihi fahrub bi dinika akhiral buldani. Addini shine capital na mutum, shine jarin mutum, shine jari. Don aka riƙe shi da kyau, in ji Alƙahtani. Kai in ta kama gudu to ka gudu har ƙarshen duniya don addinin ka ya tsira. Muna wasa da addini, muna wasa da musulunci, mun ɗauka wasa ne. Wallahi sanamut, wallahi za mu mutu. Wa ba'dal maut alqabr, bayan mutuwa akwai kabari. Wa ba'dal qabr alqiyama. Walau anna idha mitna turikna lakana al-maut rahatu kulli hayy, walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay. Da in mun mutu shikenan, to da ya zama hutu. Amma ina, bayan mutuwa akwai tashi, bayan tashi akwai tambaya, akwai sirati, sai an tsallake wutar jahannama aje aljanna. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Me muke nema? Me muke tunawa? Shedan ya dabaibaye mu, kowa jira yake ai da shi a taya kawai ya sallama. Ya Allah ka kare mu, ya Allah ka kare mu. Allahumma Allahumma hafazna ya rabbal alamin. Allahumma sallim sallim ya rab, ya rab. Allahumma sallim sallim ya rab. Ya Allah kuɓutar da mu, ya Allah kuɓutar da mu, ya Allah. Wallahi ba mu fi ƙarfin jarrabawar ba, amma Allah kuɓutar da mu, ya Allah nisantar da mu, ya Allah tserar da mu. Ya musulmai, a mai da hankali, akwai matsala, an yi nisa, akwai matsala. Shaidan ya yi nasara, shaidan ya yi nasara wallahi. Allah ya kare mu. Ku sani ya ku bayin Allah, babu wani daga cikin mu face shaidan zai zo masa ta inda baya tsammani. Kuma shaidan baya bari mutum har sai an ɗau ranka a jikinka. In ka tsira daga sharrin shaidan, sai an zare ranka a jikinka. Shi yasa Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, shaidan bai gushe yana bibiyansa ba har lokacin da za a zare ransa. Ka duba irin imani na Imamu Ahmad. Nahsibuhu wallahu hasibu, nahsibuhu wala nuzakki ala Allahi ahadan. Imamu ahli sunnati wal jama'a, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alai, yahfazu kitab Allah fi sigarin sinnihi. Yana cikin shekarunsa na ƙuruciya ya haddace Alƙur'ani. Yahfazu akthara min miliyon haditha rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya haddace sama da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da miliyon, sama da 800,000, akthara min 800 hadith yahfazuha kitab Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kai kana Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yahduru halqatahu rahmatullahi alaihi hatta aljin yastami'una ila kalamihi wa yu'athiru kalamuhu fihim. Hakaza akhbara al-ulama.
Hatta aljanu suna zuwa su zauna su saurari karatun Imam Ahmad ibn Hanbal. Amma Imam Ahmad ibn Hanbal, wata rana wata mace dangin sarki a lokacin, Amirul Muminin, aljani ya shiga jikinta, aka rasa yadda za a yi. Imam Ahmad ya mata ruka, bai je gurin ba, ya ce a ce aljanin ya fita da izinin Allah, in ji Imam Ahmad, in ji Ahmad, aljanin ya fita da izinin Allah. Aka zo aka gaya wa aljani, ya ce Imam Ahmad ata Allah wa rasula wa umirna bi ta'atihi. Aljani ya fita daga jikin mace. Imam Ahmad bai zo gurinta ba, yana daga gida yayyo sako, ya ce a ce ya fita da izinin Allah, in ji Ahmad. Amma ka duba duk wannan matsayin nasa, da ya zo zai rasu, sai da shaidan ya zo gurinsa. Sai da shaidan ya zo gurinsa, yana so ya faɗi kalma ɗaya ya cika da wannan kalmar, ya zama su'ul khatima. Imamu Ahmad ibn Hanbal, shaidan ya zo yana ce masa futtani ya Ahmad, ka tsira daga sharri na ya Ahmad. Yuridu an yuzakki nafsahu, yani arada shaitan an yuzakki Imam Ahmad nafsahu. Law wafaqahu Imam Ahmad wa qal aiwa ai ni din kaza ne na futtuka, to da ya zamanto zakka nafsahu. Amma ina da Imam Ahmad ya ce eh sai ni na tsira, to da ya tsira, ya tsarkake kansa kenan. Shine abin da shaidan ya zo Imam Ahmad lokacin zai rasu, shaidan ya zo yana cewa futtani ya Ahmad, ka tsira daga sharri na ya Ahmad. Ina Imam Ahmad ya ce ma futtuka la ma futtuka la ma futtuka, ban tsira daga sharrinka ba, matuƙar raina yana jikina ban tsira daga sharrinka ba. Su Salih, su Abdallah, ‘ya'yan Imam Ahmad a lokacin, su kuma suna masa kalman shahada, suna so ya cika da kalman shahada, sai suka je yana cewa la ma futtuka la ma futtuka, ina ban tsira daga sharrinka ba. Su sun ɗauka yana cewa la, yana so ya kalman shahada ne ya kasa, shine ya suma ya farfado, suka ce ya Imam, muna yi maka kalman shahada ka ba mu tsoro. Ya ce ba da ku nake magana ba, shaidan ne ya zo guna a yanzu nan yana so in yi taskiyar kaina, yana cewa futtani ya Ahmad, ka tsira daga sharri na ya Ahmad. Yana so in ce eh, shikenan kawai a ɗaure na je gurin Allah, bayan Allah yana cewa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Shaidan ya zo wa Imamu Ahmad a daidai ƙarshen lokacinsa, akhira lahazati hayati, a ƙarshen mintuna, seconds na rayuwarsa, yana ce masa futtani ya Ahmad. Yana so me Imamu Ahmad ya ce eh na tsira, shikenan kawai a ɗauran Imamu Ahmad ya je gaban Allah, ya zai ya kare kansa akan wannan kalmar. Nawa ne daga cikin suke tsarkake kansu a yau, suna ganin ba shirye sai su, kuma ana taya addinin su da kuɗi suna karɓa. Me muke tsammani? Tsayuwa gaban Allah ne muka ɗauka wasa? Kai ka san istiqama dole ne. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, shine mun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma istaqamu, sannan suka yi istiqama, suka tsaya da gaske, ba gudu ba ja da baya akan wannan, ba sa yin wani abu sai abin da Allah ya yarda da shi, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara shi suke yi. Qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A wani guri ce tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sun ce Allah shine mahaliccinsu, shine ubangijinsu, sannan suka yi istiqama. Ina muke? Ina muke a yau? Me muke yi? Ina istiqama take? A taya ka da matsayi shikenan kawai ka watsar da addini. Ka je ka zo ƙasar mu irin Najeriya ka gani, lokacin zaɓe ko lokacin siyasa ko lokacin wasu abubuwa, kaga abun mamaki. A kai ma kuɗi har gida, a maka ta yi, a faɗi wannan. Subhanallah, rayuwa ta kai inda ta kai. Shaidan ya zo ya rako mutane suna taya addinin ka, shi kuma yana raya maka abu a zuciyarka cewa kar ka bari ya wuce, za ka gyara gidanka, Za ka sayi mota, za ka yi kaza, duk sai ka manta Allah a lokacin, ka manta lahira a lokacin, kuɗin kawai kake gani. Subhanallah. Fitan ka qita'il laylil muzlim kenan. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Buƙatar duniya kadai shikenan mutum ya sayar da addininsa, sai dai in ba a taya ba. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma sallim sallim. Nas'allahu salamata wal afiya. An kai makura wajen runguman shaidan a zamanin yau, an kai makura. Wasu daga cikinmu musamman matasa, su kuma dukkan guguwa da za ta zo, su kuma sai shaidan ya ɗebe su. Shi yasa in guguwa ta zo na bala'i, shi yasa Shekul Islam yake cewa idza aqbalat ashkalat. Idan guguwa ta fuskanto, ashkalat, sai ta rudar da mutane, mu yi ne ko kar mu yi ne, sai a yu sai abi. Alhali ba tafarkin Allah ba ne, ba tafarkin manzo ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ya saba da manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mutum ba zai yadda ba, sai kutsa cikinta. Wa idza adbarat tabayyanat. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce wa idza adbarat, sai lokacin da aka gama ribibi, ka shiga ciki kai dumu-dumu, watakila ka rasa rayuwarka a haka, ka tafi ba tare da imani ba, Allah ya kiyaye mu. Watakila kai sababin tafiyan waɗansu mutane ba tare da imani ba, kai dumu-dumu a ciki. Wa idza adbarat, lokacin da fitina ta tafi ta juya baya, tabayyanat, a lokacin da za ta bayyana cewa ashe abin da kai ba daidai ba ne, ka bar manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Fitan ka qita'il laylil muzlim, wallahi fitintinu za su zo, za su same mu matuƙar muna raye. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Amma mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana iya gane ta ne a bita in an bi fassaran managartan magabata, wifqa fahmi salafil umma, sai ka bi tafarkin fahimtar magabatan al'umma. Amma in dai fahimtar ka ne kai kadai da fahimtar irinka, za ku samu matsala, dole za a samu matsala. Fahimtar mu tana da takaita, amma akwai bayin Allah managartan magabata wanda Allah ya karɓi rayuwarsu suna masu yarda da Allah, Allah ya yarda da su, ya kuma yi musu baiwa da aiki na ƙwarai da ibada da son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa rubuta rubutu sai sun yi aiki da hadisi, sai sun yi nafila, sai sun yi istikhara suke shigar da hadisi cikin littafinsu. Irinsu a bi fahimtansu, a bi fassaransu. Ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya duk malaman tafsiri sun fassara. Akwai imamul mufassirin Ibnu Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala, akwai a'immatu salaf, akwai irin baya bayansa can baya baya irin su Alhafiz Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala, akwai manya manyan marubuta. Lima la narji'u ila kutubihim? Me yasa ba za mu koma zuwa ga littattafansu ba? Aina nahnu yau? Shedan ya ɗauke mu daga asalin ummahatul kutub ila kutaibat wa ila internet. Shaidan ya ɗauke mu zuwa ga yanan gizo-gizo. A can zaka gano ilimi, a can zaka zama malami, a can zaka yi musu da malamai, a can zaka gano kurakuran malamai, a can zaka faɗi abin da ka ga dama akan malamai. Kai ma malamin kanka ne, ba za ka iya larabcin minti 10 ba, amma ka san me addini. Ƙarya kake yi, ƙarya ne. Addini musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga ran da aka aiko shi har ya gama da larabci yake magana. Afsahu man takallama bil arabiyya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa maganarsa hujja ce a ka'idar larabci. Wa allama ashabahu wa hafiza sahabatu kalama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa addahu kama huwa. Suna haddace maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kuma ba da shi kamar yadda yake. Hum a'lamul ummati bi lughati al-arabiyya. Kai ka zo kawai ka shiga yanan gizo-gizo, ka tisgo can, ka tisgo can, ka yi menene, ka ce kai ne, kai ne, kai ma kai ne. Shaidan ya dabaibaye mutum, ya dabaibaye mutum, ya sa shi a cikin wani tafarki wanda bai dace ba. Mu ji tsoron Allah wallahi, mu kiyaye tafarkin shaidan. Fitan ka qita'il laylil muzlim, fitintinu suna nan, daga wannan sai wancan, daga wancan sai wancan.
Ka tsallake wannan ka faɗa wancan, in ka tsallake taimakon Allah. Ko babu wata fitina da za ta faru face wadda za ta biyo bayan ta tafi ta girma da hatsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, in wannan fitinan ta wuce, wata mai hatsari kuma za tana biyowa. Me muke tsammani? Me muka shirya? Abinda kawai za ka shirya ka tsira shine imani da bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani abun da kake tunanin za ka yi ko wani abun da kake tunanin shi za ka bi, bai tsirar da kai, bai tsirar da kai, sai in ka riƙe tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manhajinsa, wifqa fahami salafil umma, bisa daidai da tsarin fahimtar magabata managarta, salafu hadhihi al'umma kenan. Haka mu yi taka tsantsan da rayuwar duniya, mu mai da hankali da sharrin shaidan, mu kula da sharrin shaidan, mu kula da tarkon shaidan. Ta inda duk za mu yi motsi ya kafa tarko, ta inda duk za mu wuce ya kafa tarko, yana jiran mu fada, kuma shirinsa shine mu fada din, kuma ba abin da yake so illa ya ga mun fada. To mu mai da hankali, shaidan zai jarrabe mu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyuka. Allah subhanahu wataala ya tsere da mu, ya kare mu daga sharrin shaidan, ya shiryar da mu da zuriyarmu da iyalanmu, ya gafarta wa iyayenmu. Wallahu ta'ala alam. Sai lokaci na gaba insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟